Malam, mai tambaya na farko yana tambaya akan wai shin mai ciwon shuga zai iya ajiye azumi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu jin mu, ganin mu, sauraron mu, ina mana barka da shan ruwa, ina kuma mana barka da warhaka. Ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ciwon suga ɗaya ne daga cikin ciwuwuka waɗanda suke damun al'umma da yawa a wannan zamani. Kuma malamai sun yi magana akan matsayin yin azumin mai ciwon suga. Sun kuma kasa shi zuwa gida-gida. Akwai wanda ya kamata ya azumi, akwai wanda zai iya barin azumi, ya danganta ga yanayin ciwon nasa ne.
Na'am na'am.
A duk wanda yake ciwonsa mai sauƙi ne, ciwon da misali in allura ne sau ɗaya kawai ake yi a rana, ko kuma in magani ne zai iya tsara shi yadda zai Sha a lokacin futur, ana nufi buɗe baki, da kuma lokacin suhur.
sha.
Kuma hakan ba zai shafi lafiyarsa ba. Kuma wannan ba zai sa ciwon ya hauhawa ba. To wannan malamai suka ce lalle zai yi azumi. Amma wanda ya zamto cewa yana da wani tsarin shan magani wanda dole ya ratsa da yini, ko kuma tsarin allura wanda dole ya zamto cewa ya ratsa da yini, rashin yin haka kuma zai iya sa ciwon nasa ya ci gaba da hauhawa, ya ƙara caɓewa. To irin wannan shi zai iya ajiye azumi. Idan zai iya warkewa ko ana sa ran tsammanin zai iya warkewa, sai ya jira bayan fitan watan Ramadana sai ya rama azuminsa. Idan kuma ya zamto cewa an riga an ɗeba tsammani, lissafi ko irin na likitoci ma, shi ba maganar tsammata masa Waraka, sai dai kawai ci gaba da rayuwa a haka.
waraka.
To wannan shi kenan, sai ya ci gaba da ciyarwa. Kamar dattijo wanda ya tsufa, wanda ba magana kuma ya sake dawowa jikinsa ya ƙarfi.
Gaskiya ne.
To shi ma sai ya ciyar. Hakan nan marasa lafiyan da rashin lafiyar sai ya riga ya dagwargwaje shi, ko mai ciwon ulcer ne wanda shi ma ta zamto chronic da dai sai dai ya ci gaba da rayuwa a haka, ko ma wani ciwon da ba wannan ba wanda dole dai ya ci gaba da ya sha magani a cikin yini, to shikenan sai ya ciyar in har ya zamto cewa likita amintacce musulmi da ya san girman azumi da alfarmar azumi shi ne ya dubi lafiya, sai kuma girbi ya dubi girman umarnin Allah da girman azumi a musulunci, ce to fa sai dai a haƙuri a haka.
Gaskiya ne.
Amma ba kawai wani likitan da bai san girman Allah ba, bai san girman azumi ba, kawai shi dama yana ganin wahalar da kai ake yi, in dai dan wannan ne ma zai ce kawai ka ci gaba da shan ruwanka. To ba irin wannan ake saurarawa ba irin wannan gurin. Saboda haka irin wannan fatawar dole ya zamto cewa a haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin malamin addini, shi ya ce ga mahangar addini, shi kuma likita shi zai yi bayani a kan jikin mutumin da kuma abin da ake hangawa ko ake tsammata masa, ko kuma iya lissafinsa da bisa iliminsa na harkar likitanci.
da likita,
Dole a tambaye shi a wannan gurin, shine ahalin zikiri, shine Allah ya ce a tambaya a wannan gurin, fas'alu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamun, fas'al bihi khabira. A nan gurin shine khabir, shine gwani, shine gogegge. Shi kuma malamin addini sai ya ɗora hukunce hukuncen shari'a akan wannan fatawar tasa.
akan fatawarsa.
Wallahu ta'ala a'lamu. Saboda haka kaga dole ya tuntuɓi waɗannan ɓangarori guda biyu. Shi ya saka likitoci da malamai wani lokaci ɗan juma ne da ɗan Shi Imam al-Baihaqi cikin littafin Manaqib Shafi'i ya rawaici zance daga Imam Shafi'i cewa Imam Shafi'i yake da cewa kada ka yadda ka zauna a gari ko a gurin da babu malamin addinin da zai ringa baka fatawa akan lamuran addininka, wanda shine mai ƙara fayyace maka alaƙar ka da ubangijinka, ko kuma likita wanda zai ringa baka bayani akan lafiyar jikinka.
Da ɗan jummai, na'am.
Kaga wannan yana dealing ne da physical jikinka, wancan kuma yana dealing da psychological and spiritual abin ɗinka, lamuranka. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.